Gode ma Allah.
Me yanzu?
Ka ɗaga hannunka.
Yatsa nawa?
Ɗaya.
Yanzu ha?
Biyu.
Yanzu ha?
Uku.
Yanzu?
Huɗu.
Yawwa, me na yi?
Ka cire hularka.
Yanzu ha?
Ka maida.
To, alhamdulillah.
Gode ma Allah da wanda ya
Gode ma Allah.
Alhamdulillah kasira. Mun gode ma.
Me za ka ce ga su iyalan marigayi?
Wa'annan abin da za ni ce masu, Ubangiji Allah, Allah ka ba su lada abun. Allah ka ji kansu. Wanda ya ɗauke wannan nauyin abu, Ubangiji Allah ya ji kanshi. Da shi har iyayen shi har zuri'ar shi, Allah sa a gama lafiya. Ko kuma Allah ba ku masu jin kanku, Allah sa a gama lafiya. Ko kuma Ubangiji Allah sa a yi cikin sa'a. Wani yasibana illa ma katabna huwa maulana, ala Allah falyatawakkalul atiya. Allah ma gode ma.
Gidauniyar Nadada ta ɗauki nauyin yi ma masu lalurar ido mutum 300 aiki kyauta a ƙaramar hukumar Katsina. Ranar Asabar 13 ga watan 12 shekarar 2025, gidauniyar ta Nadada ta gudanar da aikin yi ma masu lalurar ido aiki kyauta a makarantar firamare ta Garama da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina. Iyalan marigayi Alhaji Nadada da suka asasa gidauniyar sun bayyana cewa sun asasa wannan gidauniya ne domin tallafa ma al'umma da nufin Allah ya kai ladar ga mahaifinsu marigayi Alhaji Nadada, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin da suka assasa gidauniyar, Alhaji Usman Nadada, ya bayyana ma manema labarai yayin da yake zantawa da su jim kaɗan bayan tashi daga taron.
Shi mahaifin mutum, Allah lokacin ya sa yana da rai, yana kwatanta mana ba abun da ya fa'ida illa taimaka ma juna. Duk abin da za ka yi, to ka yi daidai yadda idan an maka za ka ji ko daɗi ko ba daɗi. Saboda ka duk abin da muke yi kan turbin shi ne a yadda ya kwatanta mana kuma yadda addinin mai gwada. Da wannan ƙungiya ta tashi ta Nadada Foundation, bayan aikace-aikacen idanun nan da aka ɗauko ana yi yanzu, ni a Dutsen Ma an yi wajen mutum 170 zuwa 200, shine kuma aka zo nan Katsina shi ma ake yi. Fa'ida shi shine mun lura da kwanan nan ana samun matsaloli da yawa na magana idanu. To kuma Allah ya haɗa mu da waɗannan likitoci na sunna wanda suka ɗauki taimaka mana kan cewar a ba mutane tallafi kan gyaran idanuwan nan, wanda kowa ya san muhimmancin ido ga ɗan adam. Alhamdulillah, dalilin yin wannan abin kenan.
Tun da farko da yake bayyana irin aikace-aikacen da gidauniyar ta yi, sakataren gidauniyar Alhaji Dukku Haru ya bayyana cewa.
The Foundation tana gabatar da ayyuka kamar irin wannan wanda ake gabatarwa a yanzu, ayyukan idanu da sauran ayyuka wanda suka shafi dangin lafiya. Wannan ayyuka an gudanar da shi a ƙaramar hukumar Dutsen Ma, kuma cikin hukuncin Allah an yi ta, an samu nasarori sosai a ciki. Akwai taimako da take badawa ga marayu a duk lokacin da damar haka ta taso. Wannan gidauniya tare da 'ya'ya da jikoki sukan haɗu su ba da irin wannan gudunmawa ga marayu a duk lokacin da irin wannan dama ta taso. Akwai kuma irin taimako na magunguna a asibitoci, wanda wannan ƙungiya ta daɗe ba tun yanzu ba take gabatar da irin wannan ayyuka ga makarantu da asibitoci. Akwai kuma gyara da gina rijiyoyi domin samun ruwan sha ga al'umma. Wannan gidauniya ta Nadada Foundation ta daɗe tana gudanar da irin waɗannan ayyuka na gudanar da gina rijiyoyi na burtsatse a inda ya dace da a gina su, da kuma gyara waɗanda ake yi a duk inda wannan al'amari ya taso. Bayan nan kuma tana wannan gidauniya ta Nadada Foundation tana samar da fitilu na sola domin inganta ayyuka na tsaro a cikin unguwanninmu. Bayan nan ba ta yi a ƙasa ba, wannan gidauniya ta Nadada Foundation tana gudanar, tana bada, tana sanya irin wa'annan solar energy lights a dukkan yawancin makarantun allo da ke cikin wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Katsina. Muna godiya bisa ga wannan ayyukan alkhairi. Wannan haske da ake sanyawa yana taimako ƙwarai da gaske wajen inganta harkar karatu na Alƙur'ani a wa'annan makarantu na allo. A wannan daga nan kuma tana ba da kayan tsafta ga makarantu kamar irin na primary school, irin su ana gudanar da irin su Omo, Clean, Hypo domin inganta tsafta. Tana kuma gudanar da ba da taimako na littattafai da kayan karatu da uniform da dukkan irin wa'annan dangantaka abubuwa suka danganci harka ta ilimi. Wannan shine a taƙaice irin wannan.
Gudunmawa da wannan gidauniya take badawa ga al'umma. Kuma wannan gidauniya ba a Katsina kawai take gudanar da wannan al'amura ba, a'a, kamar yadda faɗi muku daga baya, last wata 2 da suka wuce an gudanar da wannan ayyuka a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. An yi wannan ayyuka na ido kuma an samu nasara 100% bisa ga ayyukan da aka aiwatar. A wannan lokaci kuma aka ce ya cancanta da a kawo shi a nan cikin ƙaramar hukumar Katsina domin mutane su amfana. Kuma da yardar Allah gashi yanzu ana gudanar da shi, wanda kuma insha Allah za a samu wannan nasara 100% bi iznillahi. Wannan shine a taƙaice irin gudunmawar da wannan gidauniya ta Nadada Foundation take gudanarwa. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ji kan wannan bawan Allah da rahama. Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka sa ya huta.
Mutane da dama ne suka gabatar da jawaban fatan alkhairi tare da addu'ar ƙara samun rahama ga marigayi Alhaji Nadada, wanda suka haɗa da Dr. Ismail Zakariya Alkashinawi, Alhaji Hadi Balarabe, Kadi Mustapha Masanawa, Alhaji Sani Nadada, Alhaji Muhammad Abu Gidado wanda ya samu wakilcin diyarsa Hajiya Salaha Abu Gidado da dai sauransu.
'Yan uwa masu albarka, musamman jagorori na wannan foundation mai suna Nadada Foundation, muna jaddada fatan alkhairi da kuma godiya akan wannan gagarumin aiki da Allah Subhanahu wata'ala ya ba ku damar assasawa, musamman don tunawa da wannan bawan Allah haziki, jarumi, masoyin al'umma kuma masoyin almajirai, wanda rayuwarsa ya ƙarar da ita ne kakaf wajen yi ma al'umma hidima. Dama a bisa tsari shine wanda duk ke so amma bayansa to ya fara yi ma bayan wani. Kuma idan kana so ka samu ɗaukaka, to ka ba da rayuwarka don gina al'umma, sai Allah Ta'ala ya ɗaukaka ka. Duk lokacin da ka zaɓi cewa kai kaɗai kanka ka sani, to tabbas za ka tafi ba a san ka ba, bayan ka kuma babu wanda zai santa. Kuma ire-iren waɗannan ayyuka na hidima, lallai Allah ne ke faɗa cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Lallai waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin cewa al'ummar mu waɗanda muka fara rabon ƙasa ta rayu cikin salama da aminci, Allah Ta'ala ce sai mun saita su akan tafarkin mu wanda yake na daidai. Kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. Wane ne mai kyautatawa? Shine wanda yake kallon kansa ya kalli waninsa. Sannan Allah Ta'ala ke ce da mu akwai wasu bayi na musamman waɗanda suka cancanci yabo, ke cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Bayan Allah na gari waɗanda ambatansu yake dawwama baya gushewa, su ne waɗanda in mun ba su dama a ban ƙasa, to farkon fari sukan yi ƙoƙari su tsayar da sallah, su bayar da zakka. Wannan aikin da muke ciki yanzu na daga cikin ayyuka alkhairi waɗanda tabbas ba za su gushe ba ila an taquma sa'a. Wa aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf, sukan yi umarni da aikata kyakkyawa. Wannan aiki na daga cikin aikata ayyuka waɗanda suke kyawawa, waɗanda Allah ke maraba da su, domin dukkanin wanda ya samu shiga cikin wannan falala da dama, to zaka ga wanda already dama tinin tini ya nemi ya zai samu mafita ne bai samu ba, sai Allah Ta'ala ya kawo shi ta wannan ɓangaren. To tabbas wannan aiki da kuka yi kuma kuke gudanarwa, wanda ba yau aka fara ba kuma ba ma fatar a ƙare shi yau insha Allah, da izinin Allah sakamakon ku na wajen Allah Subhanahu wataala. Abinda kawai Allah ce mu muku bishara shine wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aikin ku shine ku ci gaba da aikatawa, a ci gaba da taimakon al'umma, a ci gaba da jin ƙayin al'umma, a ci gaba da gina al'umma, musamman waɗanda ba su da hali ko iko. Idan kun yi, Allah ce da sannu shi Allah ɗin zai ga aikin da kuka aikata, manzansa ma zai gani, mumine ma ƴan uwanku za su gani su shaida. Ƙarshe za a mayar da ku zuwa ga Allah wanda zai ba ku labarin aikin da kuka zamto kuna aikatawa.
Babu wani abu mafi girman daraja da mamaci zai samu face irin wannan abin da zuri'a shi marigayi Alhaji Nadada ya yi. Kamar yadda Kadi ya faɗi yanzu nan, abin da ka gani Kai ne ka shuka shi. Da bai tarbiyyantar da su a irin yadda ya kamata ba, to da Allah ba zai kaɗo hankulansu su lura cewa su yi irin waɗannan abubuwa waɗanda ainihin alkhairin zai zama ya koma a gare shi. Akwai wata hikaya da ake badawa, wani bawan Allah ne ya gitta a wajen wata makabarta, sai ya karanta ƙulhuwallahu guda uku, ya ce ya ba da ladar ga duk wanda ke kwance a wurin. Kuma sai roƙi Allah ya buɗe mashi, ya ɗauke min hijabi, ya ga a dalilin wannan ƙulhuwallahu uku da ya karanta me ke faruwa. Sai ya ga mutane ta fitowa daga kaburbura suna rububin wani abu, amma sai ga wani can gehen shi bai shiga cikin wannan rububi ba. Sai matsa wurin shi ya ce mashi, bawan Allah, ga mutane na ta rububi, kai me yasa baka je ba? Sai ce, waɗannan da yanzu suna rububi matalauta ne a nan, ni na bar ɗa a duniya wanda duk sahiyar duniya sai ya ɗiga ƙulhuwallahu 11, kuma duk maraicen duniya bayan faɗuwar rana sai ya mana ƙulhuwallahu 11. Sai haka ni cikin wadata nake. Sai kuma ya tafi cikin masu rububin, sai ya samu wani ɗaya, ya ce, kan ne kuke rububi a nan wurin? Sai ce mashi, wallahi wani bawan Allah ne ya gitta nan ya karanta ƙulhuwallahu guda uku, ya ce ya ba da ta hadiya ga duk wanda ke a nan wurin, shi ne muka biyo domin mu samu rabonmu. Sai to kai me ka samu? Ya ce ni na samu ciyarwau. To sai idan ka kalli wannan, kila wasu mutane su ce, a ya wannan zai faru? A ita duniya gaba ɗayan rayuwa dimension ne, ya danganta kai a inda kake, inda kake daban da inda wani yake daban. Wanda ke cikin kabari kana ganin ka sa shi cikin kukutaccen wuri, a'a, idan mai rabon ne to ya hika wadata kai da ke nan cikin sararin duniya, saboda dimension ɗin wancan daban yake da wannan. To saboda haka ashe kenan duba ga wannan ita kissai, sai mu ce zuri'a Alhaji Na Dada, Allah san barka, domin kun yi abin da duk ya kamata ainihin wani ɗa ya yi ma mahaifinsa ko mahaifansa da Allah a shi rayuwarsu suka koma a gare shi. Saboda a nan wurin muna yi muku murna, kuma muna fata Allah sun yana abu ya ɗore, kuma Allah ya ba da ladai, kuma Allah ya arzuta ku da zuri'ar da za su yi muku irin abin da kuke yi wannan bawan Allah.
Daɗi a kuma san an taimaki al'umma. Wannan baba namu da ya rasu, Allah shi gafarta mashi. Waɗanda suke raye daga cikinmu, Allah ya ba mu cika da imani idan ajalinmu ya zo. Yadda aka zo nan, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma ba komi ya faru ba a irin wannan abun. In ka ga bayan ka ta yi kyau, to tarbiyyar da ka yi ne take wanzuwa. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ku haihi 'ya'ya don su yi muku addu'a bayan ba ku. Ɗaya daga cikin addu'an nan, ko su yi aiki irin na alheri yadda mutane za su ce Allah sa alheri, Allah ji kan iyayenka, ko kuma su yi wani aiki wanda zai riƙa gudana irin sadakatar jariya, kamar yadda ake gina rijiya, ake gyara makarantu na islamiyya da na zamanin baki da haskakawa da ake bisa titi. Duk wannan yana daga cikin ayyuka na ihsani, kuma ayyuka ne waɗanda suke masu gudana in ba lalacewa suka yi ba. Saboda haka duk lokacin da aka yi amfani da su, wannan ladar za ta je ga mamaci. Saboda haka muna alfahari da wannan abu na wannan foundation da take yi. Muna fata Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa, Allah ya ƙara wadata mu yadda za a ci gaba har ya hita daga wajen jiha, ba ma Katsina Local Government ba ko Dutsin-Ma, kamar yadda wani ya bayani ɗazu.
Yanzu muka ga an tara mutane wanda za a masu magani larurai idanuwansu. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ido abu ne mai muhimmanci. In an taɓa ido, a diya ta musulunci ana ba da rabin diya ta mutum guda sukutukum. Saboda haka ido shine rayuwa, rabin rayuwa ta ɗan adam. Allah ya saka da mafificin alkhairi ga wannan ƙungiya Da ta taɓa wannan muhimmin al'amari. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda malamanmu suka yi jawabi, Allah Ta'ala ya amshi wannan aiki a sadaqatul jariya. Allah ya kai makwancinsu, Allah kuma ya shirya mashi zuri'ar shi, Allah ya masa albarka, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.